Illolin da istimna'i ke haifarwa ga lafiyar ɗan adam. Na farko, istimna'i kan sa namiji ya tsinci kansa a cikin rashin lafiya yau da gobe. Yau kana da lafiya, gobe baka da lafiya. Ma'ana wanda ya aikata istimna'i kenan. Abu na biyu, istimna'i kan sa maka ƙurajen gaba. Istimna'i kan sa maka ƙanƙancewar gaba. Istimna'i kan sa maka ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin matse-matsi. Istimna'i kan riƙe maka gaɓoɓi, ya riƙe maka baya. Istimna'i kan yawan sa maka ciwon kai da rikicewar tunani. Istimna'i yana da matsaloli waɗanda ɗan adam zai zuba maka cututtuka a jikinka, kai kanka ka rasa me ke damunka. Ɗan uwa, ka daina aikata istimna'i. Istimna'i ba abu bane ba mai kyau. Istimna'i kan cutar da lafiya ta gangar ɗan adam. Istimna'i kan cutar da lafiya tun da kan ɗa namiji zuwa 'ya mace. Abubuwan da ya kamata ku daina aikatawa na istimna'i: na farko, ka daina kallon fina-finai waɗanda za su motsa maka sha'awa. Abu na biyu, ka daina kaɗaita, samun kaɗaita guri ɗaya, ka keɓance daga cikin mutane, to wani tunani zai zo maka wanda za ka aikata wani abu wanda ba mai kyau ba ne ba. Abu na uku, a daina yawan magana ta batsa, kai da abokananka ne, kai da budurwarka ne, kai da wasu abubuwan, wasu mutane ne wanda za ka sa kuna wannan maganar domin ana raha, ana jin daɗi, a daina. Duk wanda ke yawan yin wannan zai iya tsintar kansa a cikin aikata istimna'i. Kai wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.